ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlul Madina, wanda a cikinsa kuma a kowace ranar Asabar muke gabatar da karatu a cikin littafin Fathul Jawad, wato littafin da aka fi sani a ƙasar Hausa da suna Askari. Yau muna 1 ga watan sabuwar shekara ta addinin Musulunci, wato 1 ga watan Muharram kenan na shekarar hijira 1444. Allah yadda ya nuna muna wannan sabuwar shekara, ya nuna muna ƙarshen ta lafiya da arziki da wadata da kuma tsaro isasshe da inda muka kasance. Za mu shiga, dama muna cikin babin tsarki, to kuma ya yi daidai da 30 ga watan 7, 30 ga watan 7 shi ma na shekara 2022. Dama dai muna cikin babin tsarki a darasinmu da ya gabata a cikin wannan littafi, har yanzu a cikinsa ne za mu ci gaba. Za mu tashi adabu takhalli, adab at-takhalli, wato babi ko fasali mai bayani akan ladabin shiga daji, wato da niyyar biyan buƙata, zuwa bayan haki ko zuwa bayan ice ko shiga jeji, wato shine ake kira alkhala, wato daji, ka je makewayi inda ake yin kashi. A takhalli, mutum ya je ya yofinta, ya ba mutane wuri, ya je can nesa domin ya yi kashinsa, domin wannan ita ce al'ada ta da. Samun makewayi daga baya-baya ne, mafi yawa a da a daji ake yin kashi mafi yawa-yawa, amma ci gaba ya kawo, alhamdulillah, yanzu ko ina, ba ma a cikin gida ba, har a kasuwa an samu toilet, toilet, commercial toilet na haya. Duk wannan ni'ima ce, buɗe ne. Sahabbai sun ga wannan a ƙasar Iraki a hijira hijirar da suke yi, sun ga irin wannan a ƙasar Iraki da ƙasar Sham, sun ga waɗannan toilet toilet har da na haya. Ba wai yanzu ne aka fara na haya ba, tuntun tuntuni. To ladubban da ake yi a wurin ban haya shine wannan karatun namu yau zai karantar da mu. Faslun, wato rabewa. Muridul bazar baraz fi sahara yatlubu mawdi'an mutma'innan. Mala ya ce duk mutumin da yake son ya je ya yi albaraz, kashi, mutumin da yake da buƙata ta bil adama, wato yana son ya zagaya ya je ba haya, fi sahara, a jeji, wato ba cikin gida ba, ya mawdi'an mutma'inna, to mutum zai nemi wuri natsacce, zai nemi wuri mutma'innan, natsaccen wuri, rahawan, mai kuma laushi, kamar inda rere yake, ba duci ba, ba ƙarfi ba, wuri mai yanayi kyakkyawa. Ba'idan anin nas, ya je can nesa nesa daga inda mutane suke ganinsa. Mun gane ko? Ba kusa da mutane ba, zai je nesa ga mutane, kamar yadda aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam, iza zahaba al mazhab ab'ad. Annabi idan ya shiga daji da niyyar biyan buƙata, to zai je nesa. To haka ake son mutum in zai je daji don biyan buƙata, to zai je nesa, ya shiga nesa. Amma dazuzzukan da ba su da haɗari, domin yanzu dajin ma haɗari ne, babu lafiya a gari, babu lafiya a jeji, to sai mutum ya shiga a hankali, kada ya je inda za a riƙe shi ya biya miliyan kaza, kaga abin bai yi ba. So sai ya je kusa-kusa da inda aka gani inda yake samun taimako haka. La yastaqbilu alqibla wa la yastadbiruha. Kada mutum ya ba alƙibla baya, kada ya bata gaba, kada ya bata baya ita alƙibla.
Wato kada ya fuskance ta kuma kada ya bata bayan shi. Wato abin da ake so kenan, ya dibi kudu ko ya dibi arewa, kamar mu da muke yamma. Mun gane ko? To amma wannan a cikin daji ake magana, banda cikin gida. Cikin gida mutum zai yi ba haya, yana iya fuskantar duk inda yake so. A cikin gari, a cikin gida, duk inda kake so kana fuskanta. Shi wannan ba damuwa. Mun fahimci bambancin jeji da gida ko? Jeji ne ake son ka fuskanci. A mu da muke yamma, ƙasashen da muke yamma, sai mu fuskanci ina? Kudu ko arewa, abin da ake so kenan. Wala yankashif, sannan mutum ba zai kuranye al'aurarsa tun yana tsaye ba, ba zai kuranye ba. Hatta yadnuwa min al'ard, sai mutum ya kusa kusa ga ƙasa, ya duka, ya duka, ya yi kusa kai ƙasa, to sai ya jaye suturarsa, domin kada ya yi kashi ko fitsari a suturarsa, abin da zai yi kenan. Wa yattaqi zilla, sannan mutum ya kiyaye yin kashi ko fitsari a cikin inuwar da mutane ke amfani da ita. Inuwa, ka guji yin kashi ko fitsari a cikin inuwa. Wa shaɗa, ka gudani yin kashi ko fitsari a shaɗa, bakin ruwa, inda mutane ke kai da kawo, nan suke ɗan wanke-wankensu, nan suke zuwa ɗiban ruwan lalurorinsu, nan suke kai da kawonsu. To ka gudani yin fitsari ko kashi a wurin. Mun gane ladabi ko? Wato wannan ladubban suna amfani har a wajen ma shiga toilet, ba ma a shiga toilet kawai, suna amfani har a wajen shiga toilet. Mutum ya guje yi waɗannan abubuwa ɗin, abubuwa ne na rashin tarbiyya, na rashin ɗa'a. Yanzu wani lokaci akwai na inda ake alwala, na ya zo ya fi tsari, ba ruwan shi kuma ya yi fitsari wurin inda ake alwala, kuma shi kenan ya cuta mutane, sai ya tafi, ba sa ruwa, ba tsalki, ba komai da komai, saboda rashin tarbiyya da rashin ɗa'a da rashin karantarwa kyakkyawa. Duk wannan karatuka ɗin muna da buƙata gare su, yadda za mu yi tsalki, yadda za mu shiga toilet, yadda za mu yi menene, duka muna da buƙata a kansu. Warrakid, da kuma ruwan da ba su gudu, su ne rakid, ruwan da ba su gudana, su ma ba a fitsari a cikinsu, shi ma an hana. Mun gane ko? Waljuhar, rami, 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 shi ma rami ba a fitsari a cikinsa, ba a yi. To duk waɗannan abun da aka karanta muna dukansu hadisai ne, dukansu, ba wai fiƙihu ɗaya ne haka, dukansu hadisai ne. A gurguje aka ba mu ma'anar hadisi ba tare da an kawo mana hadisi ba. Da abin da yake faɗi, muridul baraz fi sahara yatlu mawda'an mutma'innan rahawan, dukan wannan a aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata. Idan zai je, zai je nesa, kuma zai bi ɗuri mai natsuwa yayi wannan, kuma ba zai kuranye al'aurarsa ba sai ya duka kusa da ƙasa sannan ya kuranye. Sannan ittiqa'u zilli wa shati war rakid, duk wannan ya zo a hadisance. Ittaqul alla'anain au kuma ittaqu almala'in thalasa, duka ruwaya ta zo haka. Wuraren da ake la'antar mutum in yayi wani abu a wurin guda uku ko guda biyu: inuwa da bakin ruwan da kuma dutse, wai wannan ruwa rakit. Mun gane ko? Su wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama dukansu. Jihar dutse an ce ba a yi shi, hadisi ya do hadisi Abdullahi ibn Sarjis, amma hadisin da'ifi ne, saboda ana cewa innaha masakinul jin, so jihar wuraren zaman aljannu ne da yadda ake faɗa. To amma aljani ai ba wurin rame kawai yake zawa, yana nan gidanka, a cikin gidanka ma yana nan ciki, a ko'ina zama yake shi, ba yadda wurin zama guda ɗaya. Mun gane ko?
So almuhimmu, hadisin da ya da'ifi ne. Wa fil kanif, amma a sha'anin kanif, inda aka yi makewayi, toilet, yuzilu anhu ismallah ta'ala, to ya gusar da sunan Allah maɗaukakin sarki daga wurin. Mun gane ko? Makewayi, a gusar da sunan Allah daga wurin, a gusar da sunan Allah daga wannan wuri na makewayi in za ka shiga. Kawai misali, kana da zobe ko kana ɗauke da wani littafi da kake karatu, musamman ma ƙur'ani ga masu hadda, to sai ka aje shi a wuri mai kyawu, mai tsarki a waje. In kuma littafi ne irin wannan littafan da muke karɓar ilimi da su, su ma sai mu aje shi wuri mai kyau, kyakkyawa, mai tsarki a gefe ɗaya. In kuma zobe ne gare mu, shi ma sai mu cire shi, zoben da yake da sunan Allah, sai mu aje shi gefe ɗaya. Amma ita waya ba za a aje ta ba, saboda misali sunan Allah da yake ciki a cikin wani abu yake wanda ba bayyananne ba. Misali, a cikin waya yake, a cikin memory yake, a cikin wani abu yake, ba a san ko menene, wanda ba a iya taɓa shi. So ita waya, ko ka shiga da ita akwai sunan Allah, wannan babu illa, saboda abun yana cikin wasu abubuwa na gaibu wanda ba a san yadda ma za a sifanta waɗannan abubuwan ba, saboda advancing a cikin science and technology. Sai dai ka gane su bayyane, amma ba za ka ga ƙur'ani haka a taɓe ba. Sai dai ka buɗa ka taɓa sikirin sannan ya iya gwada maka shi, amma kai ba za ka iya gane shi ba bil ainil mujarrada, da ƙwayar ido ba za ka iya ba, sai dai ta hanyar sikirin. Mun gane ko? To wannan shine. To sai ya gusar da sunan Allah a wannan wuri ɗin. Akwai wasu zobbuna da ake yi yanzu, sai haka an yi zobe da hatimi, wasu zobuna na tsafi haka. Zobe sai a gane shi da hatimi, kana ganin mutane da yawa, ya Allah, ko 'yan damfara ko kuma wasu mutane don kariya ko tsaro ko wani abu da ya haka. To akwai addu'o'in da ake yi maimakon waɗannan zobbaɗe. Zobe ne za a gan shi ga hannun mutane da lambobi da tabulation, an yi mai tebul, an sa lamba, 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 lamba. To wannan zobuna don agalabiyarsu na tsafi ne, kuma ba su da kyawu. Mun gane wannan zobuna aiko, ana ganin su rubuce da sunan mutane da su ga hannun mutane. Wa inda dukhul yuqaddimu rijlahu al-yusra, rijlahu al-yusra. Idan mutum zai shiga, to zai gabatar da kafar shi ta hagu, zai fara qailan: bismillah, a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'is wa min ar-rijsi wa min an-najis wa min ash-shaytanir rajim. Haka mala ya kawo wannan addu'a, ya ce idan zai shiga ya fara sa kafar shi ta hagu, ya ce bismillah, da sunan Allah, ina neman tsari ga Allah subhanahu wa ta'ala daga hobos, jam'u khabis, shaidannu maza, wal khaba'is, jam'u khabisa, shaidannu mata, wa min rijis, da kuma ƙazamta, annajis, ta najasa, wa min shaitanir rajim, kuma ina neman tsari daga shaitan jefaffe. Haka mala ya kawo wannan addu'a. Sai dai wannan addu'a, Ibn Majah ne ya ruwaito wannan hadisi ne, amma a cikin Ibn Majah, to sai dai hadisin da'ifi ne, hadisin bai inganta ba, hadisin wannan addu'a a wannan tsarin da aka kawo ta. Amma bismillah, a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'is, wannan ya inganta a sharaɗin Muslim, a ruwayar al'amri, shi wannan ya inganta. Kuma ruwayoyi da dama wanda ba bismillah, a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'is, wannan Bukhari da Muslim kuma ya inganta. Ƙarin bismillah shine na ala sharɗi Muslim wanda al'amri ya ruwaito. Mun gane bambanci ko? Amma a'udhu billahi minal khubuthi wal haba'is, wannan very common, Bukhari da Muslim duka ya inganta, da Ahlus sunan sun ruwaito shi. To amma wannan ƙari din na rijis an najis da min shaitanir rajim shi ya mai da wannan addu'a da'ifiya. Saboda haka mun iya wadatuwa da a'udhu billahi ko bismillah, a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'is, sai mu shiga toilet kawai, ya isa.
Wal yumna fil khuruj, sannan a fitowa kuma mutum ya sa ƙafar shi a wurin fitowa, ƙafar shi ta dama sai ya fito da ita. Ƙa'ilan, yana cewa alhamdulillahi allazi azhaba anni al'aza wa afani. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fitar da ƙazamta gare ni, sannan kuma ya bani lafiya. Wannan ita ce addu'ar da yake yi ko zai yi idan ya fito daga toilet. To sai dai ita ma wannan addu'ar, ita ma kamar waccan, ita ma da'ifiya ce, da'ifiya ce. Ruwaya ingantacciya, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito daga toilet, a hadisin Aisha zai ce ghufranak, ghufranak, shine addu'a fitowa daga toilet. Shi ma wannan hadisin Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, kuma Al-Haisami ya fitar da shi a cikin Majma'uz Zawaid, kuma ya ce a wannan hadisi da'ifi ne. Mun gane ko? Da'ifi ne, bal ma ana tunanin wasu mutum uku wanda suka shirya wannan hadisi, Alqasimu Shami da Ubaidallah da Ali ibn Yazid. Ana tunanin su suka shirya wannan hadisi, suka kaga shi, suka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma Annabi bai faɗi wannan addu'a ba. Mun gane ko? So addu'a ingantacciya a wurin shiga toilet: bismillah, a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'is. Idan ka fito, ghufranak, shikenan ya isa. Mun gane ko? Wa yajtahidu fil istibra, sannan mutum yayi ƙoƙari wajen me? Wajen al-istibra. Al-istibra, tsalki. In istibra'i za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi shi wuturi, wato ka samu dutse ko ka samu tishu ko ka samu kare ko ka samu wani abu, ka yi shi so uku ko so biyar ko so bakwai. Idan ka fitar da ta ƙarshe dai abunin ya zama naƙi, to alhamdulillah ya yi tsarki. Wannan shine ayyukan toilet. Su wannan toluka ɗin ko toilet ɗin da ake magana a kansu, kamar yadda aka gaya muna muka ce khubus jam'u khabis, il khaba'is shine khabisa, matan aljannu da mazan aljannu. Wannan wuraren zaman su ne, makewayi, wuraren shiga ne na shaidannun aljannu maza da mata, suna shiga wannan wuri ɗin. Saboda haka idan ka shiga da addu'a ka kiyaye kanka. Idan baka shiga addu'a da addu'a a toilet ba, to yanayinka is vulnerable, komai yana iya faruwa. Saboda haka mutum ya ce bismillah, a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'is, shine addu'a shiga toilet. Ka nemi tsari daga aljannu maza, daga aljannu mata. Su aljannu gaskiya ne, kuma halitta ne kamar mu, amma halitta ya bambanta. Yadda jinsin halittun mala'iku ya bambanta da na aljannu, haka jinsin halitta aljannu suka bambanta da na mutane. Kowa da halittarsa, kowa da irin halittarsa. Mun gane ko? Samu aljani yana da ƙarya, yana itowa wurin ke ci shi mala'ika ne, ko su ke biyan mala'iku ko cikin mala'iku suke, duk ƙarya yake. Shi jinnu ne. Sannan da mu da su mu aka azama takalifi a matsayin wajibi, in ba mu yi ba a azabtar da mu, in mun yi kuma mu samu rahama. Mun gane takalif ko? Ahkamut takalif. Allah ya aiko mana manzo mu bi shi, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas, kuma illa rahmatan lil alamin, ga dukan halittu, halitta aljani da mutum. Kuma saboda haka Ubangiji yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imuni, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah bai halitta mutum da aljani ba face don su yi bautar Allah. In sun yi bautar Allah, to sun tsare kansu daga azabar Allah.
In ba su yi bautar Allah ba, to sun gitta kawunansu ga azabar Allah, mutum da aljani. Amma shi aljani ba a ganinsa, shi ne wannan, sai in ya so ɗin, yana ji, yana gani, yana ganinka. Innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Suna ganin ku ko ba su ganin, ba ku ganin su, amma su suna ganin ku. In ya so ka gan shi, kana iya ganin shi. In har ya so ya yarda din, ana iya ganin shi, ba wai korarren abu ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma wannan ya faru da shi wani lokaci yana sallah a tsaye, a hadisin Abu Darda. Sai suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "A'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka, al'anuka bi la'natillah, al'anuka bi la'natillah, al'anuka bi la'natillah." Sahabbai suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana: "Ina neman Allah ya tsare ni daga gare ka, ina neman Allah ya tsare ni daga gare ka, ina neman Allah ya yi min kariya daga gare ka, na la'ane ka da irin la'anar da Allah ya yi maka." Suka ce: "Ya manzon Allah, yau mun ji kana wasu maututuwa, ba mu ji kana yin irin wannan ba kamin haka." Sai ya ce: "Eh kuwa, Iblis, aduwallahi Iblis, ja'a bi shihabin min nar yurid an yuhriqa wajhi." Fima ma'anahu, ya ce Iblis ne ya zo da shihabun min nar, yula wuta, yana son ya ƙone fuskata, ya babbaki fuskata. Kaga Annabi ya gan shi, kuma ya ga yular da yake a hannunsa, yana son ya ƙone shi. Saboda haka ya kama: "A'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka, al'anuka bi la'natillah." Lokacin lam yasta'khir, da bai ja baya ba, sai ya ce: "Al'anuka bi la'natillah." Mun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Fa wallahi laula da'awatu akhina Sulaimana la asbaha mawsuqan yal'abu bihi wuldan ahli al-Madina." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Wallahi ba domin addu'ar Sulaimana da yi ba, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ba don wannan addu'ar ba, da an waye gari na ɗaure shaiɗan irin ɗaurin da yara ma za su zo suna wasa da shi a gobe da safe, yaran Madina zo suna wasa da shi. Amma saboda wannan addu'a ban yi ba, da Annabi ya kama shi ya ɗaure shi, salawatullahi wa salamuhu alaihi." To shaidannu gaskiya ne, kuma suna nan biye da mu. Saboda haka ka yi addu'a. Kuma hadisi ya zo ƙarara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna hazihi al-hushusha muhtadara, inna hazihi al-hushusha muhtadara." Hakika wannan gidajen kashin, wannan toilet, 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 to akwai mutane fa, akwai mazaunanta ciki. Saboda haka iza dakhala ahadukumul khala, idan ɗayan ku ya shiga makewayi, to falyaqul: "A'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'is." Yace: "A'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'is." Saboda haka mu kiyaye kanmu, mu yi hankali da sha'anin toilet, mu zanka addu'a idan za mu shiga toilet, da duk za mu shiga toilet mu yi addu'a. Ai mun fahimta ko? To wannan shine sha'anin toilet. Wa yajtahidu fil istibra al istijmar wa yastajmiru bi thalathati ahjarin. Sannan mutum zai istijmari da duwar wace guda uku. In kasan su wannan ƙasar da ake magana, ƙasashen Laraba, mafiya duwatsuna gare su, duwatsuna. So kaga ba su da irin wannan karakaran, sai dai irin alkajiya ta dabino da sauransu. To sai a yi amfani da dutse. Mu kuma za ka ga mafiyan wuraren mu babu dutse, sai kara, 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 saboda su muke noma. Sai wasu ɓangarorin ƙasa akwai inda kuma dutse. To in dutse ya akwai a wurin, sai ka yi amfani da dutse, dutse guda uku. In ya tsalkake, alhamdulillah. Mun gane ko? In bai tsalkake ba, sai ka ƙara. Wuturi ake so, sai ka yi biyar. In ya tsalkake, bakwai. In bai tsalkake ba, gwargwadon da yadda ka samu tsalki haka za ka yi, amma wuturi ake so. Mun gane ko? Dutse ka samu, ko tishu ka samu, ko wannan kara-kara na dawa, ko na gero, ko na wani abu, Ko icce, to duk sai ka goge da su. Mun gane yadda ake yin tsarki ko? Wa fi ma ma'anahu kullu jamidin tahirin ghairu muhtaram. Sannan abin da ake ce ma kuma abin da zai iya shiga cikin ma'anar ihjar shine kullu jamidin, duk abin da yake sandararre ne, tahir kuma mai tsalki, a ghairu muhtaram, wanda ba a girmama shi. To duk ya shiga, kamar kare, kaga sandararre ne, ko na dawa ko na gero, ille dai wani yana yanka sai ka yi hankali. Kamar icce, muna da yawan itace, ka kalla icce, shi ma ka yi hankali kai yanka ka, shi ma kaga sandararre ne, duk za ka yi amfani da shi. Duk ma'anar dutse ne, duk suna da ma'anar dutse. Mun gane ko? Abinda mutum zai yi tsarki da shi. Amma kan musa abinda yake mai alfarma ne. Menene mai alfarma? Duk abu wanda yake mai alfarma ne, misali wayarka, agogonka, irin waɗannan abubuwa ɗin, gwalab-gwalab na wuta, wasu abubuwa dai haka masu alfarma, sandararru duka, ko menene, yawa gare su, ba su da iyaka. Abin duka san sandararre ne, to kada ka yi amfani da shi, wai mai alfarma ne. Wa yujzi'ul wahid in anka, ya ce in ɗaya ya ishe ka, in ɗaya ya tsaftace ka, to ya isa. In ka iya tsalki da guda ɗaya kuma ya tsaftace, to ya isa. Tunda guda ɗayan ai za ka shafa nan, wannan gefe ka shafa, wannan gefe ka shafa, wannan gefe ka shafa. Ba shafa za ka yi guda ka yadda shi ba ai ko? Za ka shafa kana ba da wani gefe, ka shafa kana ba da wani gefe. To in ya tsabtata shi kenan, in bai tsabtata ba kuma sai ka ƙara wani. Wuturi almuhimmi.
Inda abin bai shafa ba ke.
Inda abun ya shafa dai nan za ka tsaftace. Ohe, dutsen ba? Eh, gefen da baka shafa ba sai ka jirkita, sai ka sha wani gefe. Ai ko kare ana yin haka da shi, sai ka sa gaban shi ko bayan shi ko tsakiyar shi, haka ake yi. Ko dutsen haka za ka yi, inda baka shafa da shi ba sai ka jirkita ka shafa, inda baka shafa ba sai ka jirkita ka shafa, haka ake yi. Wa yazidu alaiha in hitaja, in akwai buƙata to sai ya ƙara akan ɗaya zuwa uku. Wal ma'u afdal ka jam'ihima, amma ka yi amfani da ruwa ya fi falala. In dai akwai ruwa to ka yi tsalki da ruwa ya fi falala. To haka ma ka yi tsalki da dutse sannan ka yi tsalki da ruwa, shi kuma ya fi falala. Ka haɗa guda nawa kenan? Guda biyu. Mun gane ko? Ka yi da dutse, ka yi da wannan, to ya fi falala. Saboda yabon da ake kawo cewa mutanen Quba sun samu suna yin amfani da duwatsu, sannan kuma su yi amfani da me? Da ruwa. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Wannan su ne yabon da aka yi musu. Wa yata'ayyana fil mazai alal mashhur. To amma shi kan wanki, wankewa ba shafa ba, in dai maziyi ne shi wannan dole ne. Mun gane? Maziyi shi wanke shi ake, ba shafawa ake yi ba. Ba a sa duci, ba a sa kare, ba a sa wani abu, shi wanke shi ake yi. Alal mashhur, akan shahararriyar magana. Wa hal yughsalu minhu jami'u zakar aw al makhraj qawlani. To idan mutum maziyi ya fito mishi, shin zai wanke al'aurarsa duka duka ko iya yadda ake tsarkin boli in yayi haka ya isa ga maziyi? An yi magana biyu. Wasu sun ce eh, yadda ake tsarkin boli haka ake tsarkin maziyi. Wasu sun ce a'a, maziyi za ka wanke al'aurarka duka. Wallahu alam, wannan shine raji, ka wanke al'aurarka duka in dai maziyi na. Amma fitsari ka za inda abun ya shafa ka wanke shi, amma maziyi ka wanke duka. Wa yastanji bi shimalihi yasubbu alaiha alma qabla mulaqatiha al'aza. Sannan mutum idan zai yi tsalki, zai yi tsalki ne da me? Da hannunsa na hagu, ba da hannun dama ake tsarki ba, da hannun hagu. Kuma kaga uwaye suna fama da yara, an ce ana koya musu tsarki yasa dama sai kai ba shi ba, sa wancan hannu, sa hannun hagu. Ana koya mishi da hannun hagu ake yin tsarki, ba da hannun dama ba. Kuma za a yi tsarki, ya suba alaiha alma qabla mulaqati al'aza, sai ya zuba ruwa kamin ya haɗa ta da ƙazamta, ya zuba ya ɗan wanke, sannan ya ci gaba da wanke ƙazamta da ita.
Yabda'u bi qablihi, zai fara da gabansa. Fa in kana fiha khatimun fihi zikrullah, in akwai hatimi akwai zikrullah a ciki, to naqalahu ila al-yumna, sai ya ɗebe shi zuwa hannun dama. Mun gane? Ya ɗebe shi zuwa hannun dama inda akwai Hatim kuma akwai zikirullah a ciki, to sai ya ɗebe shi ya je da shi zuwa hannun hagu. To wannan shine bayanai. Hatim shine zobe, shine zobe, ko kuma irin wancan hatimin da ake ga zobe wanda muka faɗa yanzu. Mun gane ko? Irin hatimin da ake yi yanzu na zamani don neman soyayya, ko dai na neman karinjaye mai gidanka, ko don neman ka zama buwaye, ko don neman wani abu haka da irin wannan hatuttuman da ake yi dai. To in akwai shi, akwai sunan Allah ciki, to sai a gusar da shi. Amma in ba sunan Allah ba ne, ba a gusar da shi. Wasu sunan Allah ne, wasu kuma surkulle ne. To kaga surkulle shi ba sunan Allah ba ne. Mun gane ko? Saba duk abin da yake sunan Allah ne sai a fitar da shi, kamar yadda muka yi bayani a sha'anin littattafai da kuma Alkur'ani. Kuma wannan shine ƙarshen babi, kuma shine karatunmu, ƙarshen karatunmu na yau. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna mana, sai mu ɗaura daga inda muka aje. Na'am. Na'am.
Malam, kamar yadda aka yi bayani akan mazi, idan za a wanke shi, sai za a haɗa da lunsaye ne ko a bakin iya al'auran?
Wani ya yi tambaya ya ce kamar inda aka yi magana akan maziyi, aka ce a wanke shi bakin al'aura. To in an ce bakin al'aura, za a haɗa hadda lunsaye ni ko ba da su ba? Wasu malamai sun tafi akan haka, kamar Bin Taimiyya ya tafi akan cewa za a wanke hadda su. To sai dai hadisin da aka ruwaito akan haka din shine bai inganta ba. Mun gane inda mushkilar take? Hadisin bai inganta ba. So in ka tsaya ga al'aura kawai ya isa. Wallahu a'lam. Na'am.
Ya kasance inda za ka yi tsarki babu dutse, babu ruwa, babu kuɗi, za a yi kai gina?
To, wani ya tambaya ya ce wai idan ya faru, ta faru cewa inda za ka yi tsarki babu dutse, babu kare, babu wani abu, amma akwai gina wuri, ko za ka yi ga gina? Eto, in gina dutse ta za ka iya yi ko siminti, saboda kullu jamid ne, suna da hukuncin wancan. Amma dai ba ka ganin ka samu mutane su ko najasa wurin, ka sha musu najasa, sai ka ɗan je gaba, in nan ne babu, in ka je gaba za ka samu akwai. Wato sai yasa ƙasashen da suke advancing a cikin addinin Musulunci, kun ga wannan tushen da kuke gani ana sa cikin motoci ko cikin otal ko cikin gidaje, su ƙasashen da suka ci gaba addinance akwai ƙananan da ake sayarwa har a saka aljihu, yana aljihunka koyo shi. In ma irin wannan ta kama, ɗiba ɗaya za ka yi, in majina ce, ɗiba kawai za ka yi sai ka face. Sama mu saboda talauci da ci baya har yanzu ba mu da irin waɗannan abubuwa.
Ai akwai malam tishi ƙarami wanda za ka iya saka a cikin
Shi ni ce, shi nake faɗi, akwai shi. Yawwa.
Sai dai
To, su dai ƙasashen da aka ci gaba akwai waɗannan ababen. Ba ma yi waɗannan ababen, kana shiga toilet kana fitowa za ka samu omo, ruwan omo misali, kamar sanitizer. Ka danna kawai sai abu ya fito maka. Me za a ce mashi, omo ko menene? Dishwash, abin nan na washing dishes. To kamar irin shi, ba wai sanitizer ai su sun yi shi don wani ciwo. Wannan abun dai liquid hand wash, yawa hand wash. Sai ka danna sai ya fito, ka wanke yana kamshi ba. Sannan kuma ka danna wani ga zafi iska yana fitowa fa sai hannunka ya bushe. Saboda ci gaba a toilet fa, ba wai a gidan mai kuɗi ba. A toilet a ƙasashen da suka ci gaba da ta addini a addinance, a toilet duk za ga irin waɗannan abubuwa. Ruwan omo waje, domin yanzu toilet ba ruwan kowa da kai omo, ba ruwan shi. Ta duk wannan tsafta ne, ta gyara kanka ka gyara gidanka, sai a wurare kaɗan Shi ma sukan sa in an ci abinci a otal ko a gidan mai kuɗi, wani in an ci abinci sai ga akwai ɗan omon da za a wanke hannu, wani ma na leda yake saye. Amma misali da za ka je irin kamar supermarket, duk za ka samu irin waɗannan liquid hand wash ɗin, ga sunan barkatai, da masu ƙanshi da masu tsafta da masu mai, duk ga sunan. Sai ya kamata mu kawo maka mu ci gaba, ba wani muke jira wai ya gaya mana mu yi kaza mu yi kaza ba. A duk ci gaba ne a addinance. Na'am. Na'am. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.